Gamayyar ƙungiyoyin da suka fito daga jihohi 19 na arewacin Najeriya sun ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taka muhimmiyar rawa wajen kawo ayyukan ci gaba, musamman ma ayyukan more rayuwa a arewacin Najeriya. A yayin taron da ya gudana a jihar Kano, babban mataimakin shugaban majalisa Aliyu Samba ya bayyana cewa manufarsu ita ce fito da ainihin ingantattun ayyukan ci gaban rayuwa da gwamnatin Tinubu ta aiwatar cikin shekaru 2 da suka gabata.
To, a muhimmin saƙon shine akwai ingantattun ayyuka waɗanda suke na ci gaban rayuwar al'umma da kuma ci gaban ɗan adam wanda gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta yi a tsawon shekaru 2 tun bayan kafata. Waɗanda muke ganin da dama mutane wasu kan kau da kai gabarinsu, kamar yadda labaransu ba suka yaɗuwa suka yi ba, tunda abubuwa ne da suke bayyana iyawar gwamnati ba wai kasawarta ba. To sai muke son mu ƙara ƙarfafa waɗannan matasa wajen fitowa da duniya irin waɗannan ayyuka na nasarori da kuma damammaki, ba don komai ba saboda mutanenmu na arewa su amfana. Da aka duba a cikin bayanan da muka yi, na yi magana akan cewa akwai tsari da shugaban ƙasa ya kawo na ba da lamuni na karatu ga ɗalibai da suke karatu a jami'a, saboda kada rashin kuɗi ya zamto tsaiko da zai hana ɗalibi yin karatu. To irin waɗannan damammaki akwai su birjik a cikin gwamnati waɗanda muke ganin ana barin mutanenmu a baya. To shi sa muke ƙara ƙarfafa waɗannan matasa wurin ganin cewa sun ci gaba da yaɗa irin waɗannan kyawawan manufofi da kuma irin nasarorin da ake samu a fuskokin tsaro, musamman yankunan da suka yi shekara da shekaru manoman garin ba sa iya noma da sauran abubuwa na rashin zaman lafiya da suke fama da su. Amma tsawon shekaru 2 nan na wannan gwamnati an samu sauyi sosai a wannan gurin.
Ɗaya daga cikin jagororin taron, Bilkisu Yusuf Ali, ta jaddada cewa wannan taro wata muhimmiyar hanya ce da za a gabatar da sahihan bayanai kan irin ci gaban da gwamnatin shugaban ƙasa ta kawo.
Wannan taro an yi shi ne don ƙara juna sani, sannan kuma da ƙaddamar da wani shiri wanda za a zagaya a nuna ayyukan shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu. Shine manufar wannan. Akwai wanda aka ƙirƙira suna Sabuwar Najeriya, wani project ne Sabuwar Najeriya. To saboda wannan project ɗin shine ake son cewar a yaɗa shi kowa ya gani. Duk da mutane sun san ayyukan shugaban ƙasa Bola Tinubu, amma da akwai wanda suke tunanin sun sani da an ba sa son su sani. So saboda haka ake son a lalle su sani kuma su fahimta, su san cewar ana aikin.
Mun ji ta bakin wasu daga ciki, inda shi ma ya ce manufarsu shine bayyana yadda shugaban ƙasa yake ƙoƙarin kawo abin da zai inganta rayuwar al'umma.
To ina so a cimma yadda shugaban ƙasa yake ƙoƙari akan harkokin arewacin Najeriya, musamman ita kanta Najeriya, abin da ya shafi security, a harkar noma, a harkar ilimi, harkar samar da ruwan sha, harkar ayyukan yau da kullum, samar da aiki ga matasa. Shine muke tattaunawa domin matasa su tashi tsaye, domin kuma su tabbatar da cewa kuma suna yaɗa su ayyukan, sannan kuma suna ba ita kanta gwamnatin shawarwari domin fita daga matsalolin da muke ciki. Muna yaba matuƙa da gaske na irin ayyukan da shi shugaban ƙasa yake wa arewacin Najeriya.
Taron ya kasance mai fa'ida, mai cike da bayanai, tattaunawa da kuma wayar da kan matasa kan rawar da za su iya takawa wajen ganin al'amuran ci gaban ƙasa sun tabbata. Husna Salisu Abubakar a labaran Rahma.